Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallonmu da saurari, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar dai kullum, wannan shiri ne wanda muke gayyato muku 'yan siyasa, 'yan kasuwa da masu faɗa aji domin tofa albarkacin bakinsu. Manufa dai ita ce a ilmantar, a faɗakar da al'umma akan haƙiƙanin yadda al'amura suke. A yau muna tare da Comrade Gaddafi Almajir da kuma Comrade Jabir Habibu. Sun shigo a wannan ɗaki domin tattaunawa da kuma ba da tasu gudunmuwa akan abin da ya shahi jam'iyyar PDP da kuma ɗan takarar shugaban jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar. Ina muku barka da zuwa.
Barka da zuwa, Malam.
To, Alhaji Gaddafi, mutane ire-iren ku kuna da ƙarfin gwiwar cewa jam'iyyar PDP za ta lashe zaɓukan shekara ta 2023. La'akari da cewa ita ma APC tana godogo da cewa su ke da gwamnati a sama. Shin me za ka ce?
To Malam Abdul, maganan wani ya ce shi ke da gwamnati a sama ai shirme ne. APC ko da ta zo a Najeriya, ai gwamnati mai ci ce ta kayar. Kuma matsaloli ne da wasu kasawa a lokacin shi ya ba APC dama har ta karɓe mulki daga gwamnati mai ci wadda ta PDP kenan. So a alhaƙiƙanin gaskiya, yadda abubuwa suke tafiya a halin yanzu, APC ta gama mulki a Najeriya. Ba na tunanin APC za ta iya cin 1/3 na ƙuri'un 'yan Najeriya 2023, insha Allah.
Me ya baka wannan ƙwarin gwiwa?
'Yan Najeriya su suka bani wannan ƙwarin gwiwa.
Wani zai ce ita kanta jam'iyyar PDP sai da ta shekara 16 tana mulkin ƙasar nan. Ita kuma jam'iyyar APC yanzu za a ce shekarar ta 8 tana mulki. To za su iya cewa ai su ma kansu ba za ku iya ƙwacewa gare su cikin sauƙi haka nan cikin shekara 8 kawai ba, bayan ku sai da kun ka shekara 16 kuna shugabancin wannan ƙasa.
Malam Abdul, ai shi a bambancin PDP da APC. PDP institution ce mai zaman kanta. While APC jam'iyya ce ta haɗaka. So ba ɗai suke ba. PDP a Najeriya yanzu ba na tunanin akwai wata jam'iyya wadda take warin PDP. Duk jam'iyyar da aka fara da ita da PDP yanzu babu ta. So don haka PDP ba abokiyar APC ba ce. Matsaloli ne na faɗa maka kowancan lokaci. Shine dalilin da yasa APC har ta karɓi Najeriya. So kuma wannan matsaloli yanzu dama dai sun yi amfani da wasu abubuwa ne na ƙarya da yaudara. So kuma Allah ya gwada mu kowa cewa lallai abubuwan da suke kawo ƙarya ce da yaudara ɗin. So don haka definitely PDP ba abun da zai hana ta dawo 2023, insha Allah.
To bari in koma ga Comrade Jabir. Shin kana ganin cewa jam'iyyar PDP za ta iya yin nasara a zaɓukan shugaban ƙasa da za a yi a 2023?
Insha Allah, Malam Abdul. Ai kamar yadda ɗan uwana faɗa, a issue na shugabanci yana buƙatar focusing, ma'ana yana buƙatar ka tunkari mi kai. Yanzu idan ka diba APC a ƙasar Najeriya, ba ta da wani abun za ta zuwa ta yi kamfen da shi. Saboda mutane sun ba ta amana, da ƙarshe ta zubar da wannan amana. An ce kaza, duka abubuwan da suke yi babu gaskiya cikin lamarin su, kowa san da wannan. Sai dai ra'ayi na ɗan adam ba ka hana shi wani abin da yake, amma in za ka yi adalci, shekara 16 da PDP ta yi, da shekara 8 da APC ta yi, ko shekara 7 za mu magana tunda ba su kai ba. Ko cikin shekarar nan 7, tun tenuwa ta farko, cikin shekara ta ɗaya 16 to 17, 15 to 16, kowa ya san cewa duk plan ɗin da PDP ta zo da shi, APC ta rushe shi. Saboda ka yi ta a ɗai in ka ɗauki ma irin misali ko wajen harkoki na al'umma, wajen harkar tsaro da wajen harkar gabatar da rayuka a zamantakewa ta ɗan adam. Duk lokacin PDP in ka lura Inda ake da matsalar rashin zaman lahiya a nan arewa, North East ne. Ma'ana arewa ta gabas. Don haka ga yanzu ka diba all over the nation, ko ina ka tafi, kowa san babu tsaro idan za ka yi magana ta adalci. Amma ita jarabawa, kowa san jarabawa tana zuwa kowane lokaci idan Allah ya tashi kawo ta. Amma magana ta gaskiya, ni ina da confidence, insha Allah, insha Allah, kusan ko in ce kashi 80% na 'yan Najeriya, insha Allah PDP za su zaɓa.
Wai mene ne yake baka wannan ƙwarin gwiwa na ganin cewa za ku yi nasara a wannan zaɓe?
Yawa, abin da ya sake bani ƙari, ai siyasa mutane ke yin ta, ba wai individual ba zanna cewa ne ya yi decide. Mutane su ka decide wanda zai zama. 2015 Buhari ba shugaban ƙasa ba ne. Haɗaka aka yi zama wanda wannan PDP, kamar yana ɗan wani institution ce mai zaman kanta wanda already suna da plan na shekaru fiye da 100 nan gaba. Amma cikin iya Allah suna da mulkin, suna da duk wasu abubuwa da su suna da defensive mechanism wanda mutane suke tunani. Cikin iya Allah, Allah ya zo a shi mulkin nan ya gudu cewa shi ka ba da mulki ya ɗauka ya ba su. Maimakon su yi amfani da wannan dama, sai suka zo suka yi suna yaudarar kansu cewa ai su adda gwamnati. Gwamnati in ka tashi magana kullum abin da ka tashi ne ga wani ka an abu, don haka gobe ma na koma gare ka ko ga wani. Wannan tsari ne na Allah.
To Alhaji Gaddafi, idan aka ce a aza ɗan takarar ku na PDP Alhaji Atiku Abubakar bisa sikeli da ɗan takarar jam'iyyar APC Alhaji Ahmed Bola Tinubu, wa kake ganin ya fi cancanta ya karɓi mulkin Najeriya, musamman la'akari da matsalolin da Najeriya take fuskanta a halin yanzu?
Malam Abdul, ka yi kuskure. Mai girma Wazirin Adamawa bai kamata ka haɗa shi da wani ɗan takara a Najeriya ba yanzu.
To irin Bola Tinubu da ya yi gwamna a Lagos, za a ce ba za a
Bola Tinubu da Atiku, kamar yadda distinguished senator Dino Melaye ya faɗa, yadda ka san ka aza mutum ne mai hankali da jariri sama suke. So abu akwai bambanci tsakanin duk ɗan takarar da an Najeriya da mai girma Wazirin Adamawa. Na farko, dukkan Najeriya babu wani ɗan takara wanda yake da policy document wanda yake tsari rubutacce wanda ya shirya domin gudanar da mulki. Duk Najeriya babu wanda ke da wannan sai mai girma Wazirin Adamawa. Abu na biyu, mai girma Wazirin Adamawa yana da capacity kuma yana da ɗaukar responsibility. Yanzu misali, duk cikin masu neman takarar shugaban ƙasa a Najeriya, mai girma Wazirin Adamawa shine kawai wanda ya fitar da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa. Duk da cewa ya san wannan ɗan takara da ya ɗauka wasu ba za su ji daɗi ba, wasu za su yi ta protesting da sauransu, amma bai hana ya ɗauki matakin da yake ganin shi a daidai gare shi ba. Saboda mi? Idan har ɗan takarar shugaban ƙasa baya da himma ko zeal, Ƙwazo na ɗaukar decision wanda yake da matuƙar haɗari, so ina tunanin ba ɗan takara ba ne.
Ƙwazo.
Ya kamata ɗan takara a ce duk abin da ya shirya bai jin shakkar ya haɗu ya hito yau ya gaya ma duniya cewa kaza nake so in yi. So duka 'yan takarar nan ɓoye-ɓoye kawai suke, wannan ya ce ya sa placeholder, wannan ya ce ya sa menene. Dukkansu suna tsoron su ce su wane suka sa, saboda suna tunanin wani zai ce ba a mai daidai ba. So amma mai girma Wazirin Adamawa nan, wane ya ce bai su, wane ya ce bai su, ya ce ya dai jiya shi ne da zaɓi kuma ga wanda ya zaɓa. Don haka wanda ma bai ji daɗi ba ya hankuri, in ma ba za ka yi hankuri ba kai ka sani. So kaga ana son shugaba haka nan. Na biyu, mai girma Wazirin Adamawa, duka halin da ƙasar nan ta tsinci kanta, muna cikin wani hali na tashin hankali. So definitely, magana ta gaskiya, ba magana siyasa ba, Najeriya tana da buƙatar shugaba wanda yake da experience, ƙwarewa, shugaba wanda yake ya san me zai yi from day one. Kada ka manta lokacin da shugaba Buhari ya zo a Najeriya, mutumin da ya nemi shugaban ƙasa so huɗu bai samu ba, sai na hudun ya samu. Amma an ba shi ƙasa bai san me zai ba, bai san da wa zan yi aiki ba, bai tsara komai ba, wanda har yanzu a haka ake.
Yanzu kai ga ganin ka, kana ganin kenan Bola Tinubu baya da irin ƙwarewar da ya kamata a ce 'yan Najeriya su zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa?
Na ce kama daina kawo da ma Peter Obi kace mani sai wato Bola Tinubu mutane ba su fahimce shi ba ne. Na farko dai, mutum ne wanda yake da matuƙar ƙabilanci. Dukkan mutanen da ake cewa Bola Tinubu ya taimaka a Najeriya, Yarbawa ne. Dukkan abun da Bola Tinubu a Najeriya, ko da ginin masallaci ne, a ƙasar Yarbawa ya yi shi. Mai girma Wazirin Adamawa, in yanzu ka je ka same shi, insha Allah cikin aides nashi Cikin mutum 80, 100, mutum 90 ba Hausawa ba ne. Mutum ne wanda yake yanzu idan zai je Anambra, mutanen da zai je da su Ibo ne. Idan zai zo Zamfara, yana da mutanen mu wanda za su zai hulɗa da su, kuma yana da wanda yake aiki da su. While Bola Ahmed Tinubu so guda ya taɓa zuwa a Zamfara a tarihin rayuwar shi. Wannan zuwan da ya kwanakin baya ce ya zo ya jaje. So while Wazirin Adamawa babu inda bai da wakilci a Najeriya. So kaga in dai shugabanci ake nema, to ina ganin babu wanda ya cancanta ya riƙe ƙasar nan yanzu irin Najeriya. Kada ka mance, Najeriya tana fama da matsaloli masu wuyar sha'ani. Babban matsalar da muke fuskanta da ita ita ce haɗin kai. Haɗin kan 'yan Najeriya yanzu ya wargaje. Wannan gwamnati, duk abin da yake faruwa yanzu ita ce sanadi. Ta isko 'yan Najeriya, Bahaushe yana son Inyamuri, Bayoruba yana son Igala da sauransu. Amma yanzu ta kai ba wanda ke son wani a Najeriya. Kowa kan shi kawai yake so. So ba mutumin da muke tunanin zai iya dawo da haɗin kan Najeriya kamar Wazirin Adamawa.
To, Comrade Jabir, idan aka ce aza ɗan takararku na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, da shi Bola Ahmed Tinubu, wa kake ganin ya hi cancanta a zaɓa?
Idan ana magana cancanta,
In kai la'akari da irin matsalolin da muke fuskanta a halin yanzu, to wa ya fi cancanta tsakaninsu?
Ai ba a ma haɗa su. Saboda Malam Abdul, in ka dibi shugabanci na Atiku Abubakar da shugabanci na Tinubu, dukkan su ma is different. Atiku Abubakar, in za ka mashi adalci, tun yana vice president up to date, yana da mutane waɗanda ko da yaushe cikin gina al'umma yake. Yanzu go to abin nan Adamawa, almost jayayya yake da state government wajen ɗaukar ma'aikata. Yana da kamfanuka, duk dukiyar da ya samu ta kasuwanci ne, ta aikin gwamnati ne, ta siyasa ta gaba ɗaya, almost 80% suna nan Adamawa. Saɓanin wasu mutane da aka sun ɗauki kan sun kai Ingila, sun kai ina, ban ce bai da su ba, amma majority dukiya ta tana Mafi yawan dukiya ta tana Adamawa, kowa san da wannan ne.
Mafi yawa.
Don haka shugabanci yana da determining mi kawa mutane.
Kuma ka yarda da kishi ne yasa ya kawo
Wallahi kishi ne, kowa ya sani. Don muna da mutane a nan jihar Zamfara, muna da mutane wanda suke da dukiya, waɗanda kowa ya sani, tun daga matakin local government, state government, har waɗanda suke aiki federal government, kowa san muna da su. Amma ba ka iya kawo wani wanda yanzu misali ya yi employing ɗin mutum 200 a nan jihar Zamfara. Saɓanin a Atiku Abubakar. Alhaji Atiku Abubakar ko da yaushe na murna ne, ƙoƙarin da yake ya za a yi kowa ya yi mai adalci. Shi yasa kaga komi nashi yana sa Bayarabe, yana sa Bahaushe, ya sa Kiristan, ya sa Musulmi, kowa yana ne. Wannan hili take, ba wannan za ka zo kana tarance ba, harka bace ta rantsuwa, harka ce wadda a hili kowa yana ganin abin da ke faruwa.
To, bari yanzu kan Alhaji Gaddafi, me yasa kake yin siyasa Atiku Abubakar?
Masha Allah. Malam Abdul, dalilin da yasa nake yin siyasar Alhaji Atiku Abubakar abu ne wanda yake ga hili yake. Na farko dai tun 2019 shi nake yi. Shi muka yi 2019 saboda mun tabbatar da cewa ya fi wanda ke kai cancanta. Ya fi wanda ke kai ƙwarewa. Mutumin da yake former head of state, tsohon shugaban mulkin soja, tsohon minista, tsohon general na soja, a ce ya kasa shawo matsalar tsaro da yake addaban Najeriya. To ina ga wannan abun kunya ne. Amma Alhaji Atiku Abubakar, kowa ya sani babu mulkin da 'yan Najeriya suka ji daɗi kamar mulkin mai girma a shugaba Obasanjo da mai girma Wazirin Adamawa. An yi ƙoƙari an daƙile ayyukan 'yan ta'adda, an daƙile ayyukan mutane masu tayar da fitina ta ƙabilanci. Tun lokacinsu, ina tunanin wuraren shekarar ta 2002, baka koma jin an yi wani haɗa ba na ƙabilanci ko na wannan wanda ake a Jos ko Kaduna ko Benue. Amma yanzu sai ka ji an ce an kashe mutum 100, mutane hanya hanya mutane suka dawo wurin harkar su ta addini, wasu suka tare suka yi musu yankan rago. Lokacin su Alhaji Atiku Abubakar babu wannan magana. Alhaji Atiku Abubakar lokacin idan ya tai a jiha ya samu matsala, zai dawo ga mai girma shugaban ƙasa, kamar yadda ya faɗa da bakin shi: "Mai girma shugaban ƙasa, na ga matsala wuri kaza, don haka gwamnan nan ba za mu yadda ya koma ba," kuma ba zai koma ba. Kuma an yi ba ɗaya ba biyu kuma ba su koma ba gwamnoni. So don haka Alhaji Atiku Abubakar, idan dai kana kishin ci gaban matashi, idan mutum na so talaka ya fito daga ƙangin da yake ciki, To babu wani wanda zai goya ma baya a Najeriya yanzu kamar Alhaji Atiku Abubakar.
Na ji cikin bayanin ka ka lissaho irin ci gaban da ya kawo lokacin da yake mataimakin Obasanjo. Kuma kwanakin nan kaɗan ba a daɗe ba mun ji shi Obasanjo ya hito ya ce ya yi nadamar zaɓen shi a matsayin mataimaki.
Gaskiya ne.
To kai me zaka ce kan wannan magana?
Wannan magana magana ce wadda za mu iya kira shagube ne kawai. Na farko dai, mai girma Mai girma shugaban ƙasa Obasanjo mai gidan Wazirin Adamawa ne.
Ba da gaskiya kai ba.
Kuma har gobe har jibi Wazirin Adamawa yana girmama mai girma shugaba Obasanjo. Kuma na tabbatar da har gobe shugaba Obasanjo ya hi son Wazirin Adamawa gaje shi, ya gaji wannan kujera fiye da kowa. So abin da ke faruwa, akwai abin da ake kira wasa ce aka yi da hankalin mutane. Ka fahimce ni? Ya yi wannan magana ne, sannan ai bai hito ya ce ga dalilin da ya sa wannan magana ba. So abin da ka faruwa, mai girma Wazirin Adamawa jajirtaccen mutum ne. Ba a taɓa mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya irin mai girma Wazirin Adamawa ba. Ya yi ƙoƙari, ya ba shugaban ƙasa pressure, ya matsa mashi an yi abin da a daidai. Sannan abin da ba daidai ba, idan ya ga shugaban ƙasa zai ba, zai hana shi. So akwai wasu decisions da watakila shi mai girma Obasanjo wa'anda ya so ya ɗauka, wanda mai girma je kana yi ka kamar irin wa'anda muka gani wa'anda na gabata da na yanzu. So da ina ganin ba zai da na sani ba, saboda zai samu wanda duk abin da yake so haka zai mashi. Mai girma Wazirin Adamawa ba haka yake ba. Idan ya ga abu ba daidai ba zai yi magana kuma kowa yi. So don haka dole mai girma Obasanjo ya ce akwai matsala, saboda watakila ya ta ɗauka wasu abubuwa waɗanda ya yi tunanin ya tsira, mai girma Atiku Abubakar bai ƙyale shi ba.
To bari mu koma ga Kwamar Jabir. Me yasa kake yin siyasa Atiku Abubakar?
Saboda yana da aƙida.
Aƙida, in aka ce aƙida za wani zai ce to kamar ta me?
Na'am, masha Allah. Abin da yasa nake siyasar Alhaji Atiku Abubakar saboda aƙidoji ne kamar yadda gaya ma daga farko. Aƙida ta ita ce idan yana yin ta yana yi. Idan bai da ra'ayi zai gaya ma gaskiyar magana. Saɓanin wani zai zo ya ce ka zo ku yi tasi kuna ta yana ta ɗore ɗore. To wannan kaga matsala ce ta farko. Abu na biyu shine zan baka misali. Lokacin da aka zo ana magana tsaye da mataimaki da ya ga abin ta ƙi ta ƙi cewa su kan suna kan su layi cewa a bashi suna mutum uku wa'anda party so ga mutane kirki, a bashi dama ya zaɓi mutum wani. Aka ɗauki mutum uku aka bashi. Cikin mutumin nan uku sai da ya consultation. Kaga aƙida ce mai kyau cewa gada ya je ya yanke decision kuma inda mutane su da suna cewa bai daidai ba. A ya kira mutane wanda ya kamata ya kira, manyan mutane, uwayen gidaje ne, suka gane cewa to in dai ana son a yi tafiya mai kyau wadda babu cin mutunci, to a ɗauki Okowa, gwamnan Delta, saboda in ka dibai da kyau mutum ne wanda da aƙida mai kyau shi gwamnan Delta, don lokacin da yana gwamna akwai musulmin da ma ya taɓa kwamishina, ya gina masallatai da dama, matsayi ne yana kirista in kai kwamfiyarin ne da sauran wasu mutane da suke gabatar da
Muna ji ana cewa ko cikin Iyamurai shi mai mutunci ne.
Yana da mutunci, kowa ya sani wanda za ka mashi adalci, ka aje magana kabilanci wani musulmi, no, a hito a yi abu na gaskiya. To ni wannan abun shi yana ɗaya daga cikin abin da ya sa nake son Atiku Abubakar.
To masha Allah, Alhaji Gaddafi, waɗanne tsare-tsare ne kake ganin jam'iyyar PDP take da su na magance matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar nan?
To, Malam Abdul, wannan shi ma a bayyane yake. Mai girma Wazirin Adamawa ya hidda ƙudurra nashi guda biyar, five point agenda. Abubuwan da yake tunanin idan Allah ya bashi nasara ya samu mulkin ƙasar nan su zai yi. Abu na farko shine matsalar ta haɗin kai, unity.
Haɗin kai, eh, haka.
So shine abu na farko wanda ya samu gaba saboda ya yi matsalar insecurity. So abu na biyu shine harkar tsaro. A harkar tsaro mai girma Wazirin Adamawa ya hiddan mata da ajanda abu bakwai wanda yana tunanin idan Allah ya bashi sa'a wannan abubuwa idan ya yi su za a samu nasara. Abu na farko akwai ɗaukar ma'aikata da ya yi musu ƙarin girma, promotion. A lallai magana ta gaskiya akwai matsala. Najeriya za ka ga mutum ya cancanta a ƙara mashi girma, ba za a ƙara mashi ba. Ya cancanta a ɗauke shi aiki saboda bai tare da wani ko ba ɗan wani bane, ba za a ɗauke shi ba. Sai a ɗauki mutane waɗanda yake da incompetent, ba su cancanta ba, a ba su aiki. Mai girma Wazirin Adamawa zai tabbatar da cewa duk wanda za a ɗauka aikin jami'an tsaro ya cancanta. Zai tabbatar da cewa duk wanda ya kamata a ƙara ma girma an ƙara mashi girma. Na farko kenan. Abu na biyu, akwai tanadi da ya na musamman na ƙara yawan jami'an tsaronmu. Yanzu ka ɗauka, Malam Abdul, Najeriya muna da mutum miliyan 200 zuwa sama, amma a ce ɗan sandan da ke tsaron Najeriya bai kai 300,000 ba. Wannan abin kunya ne. Mai girma Wazirin Adamawa yana da shiri na musamman wanda zai ɗauki ɗan sanda wanda ba zai kasa kai mutum miliyan 1 ba, wanda za a ɗauke su wa'anda na cancanta, wa'anda na ƙware, kuma za a yi recruitment a hanya mai kyau ba tare da wani corruption ko wani sai ka san wani ba.
sai ka san wani
Ka fahimta? Abu na uku, akwai matsala ta community wannan policing. Za ka ga mutanenmu ba sa da alaƙa mai kyau da jami'an tsaro, ko jami'an tsaron ba sa da alaƙa. Don haka mutum yana jin tsoron ma ya kurmata ma jami'an tsaro bayani na sirri, saboda yana tunanin ko su ci amanan shi ko wani abu ya biyo baya. Mai girma Wazirin Adamawa zai ƙoƙari ya ga ya ƙara jawo danƙon tare alaƙa tsakanin gama garin mutane da jami'an tsaro. Abu na uku, su jami'an tsaron, abin da ke sa wani lokaci suna sakaci da aikinsu. Za ka je ka yi aiki a kashe ka, haƙƙinka a canyi. Za ka je ka wahala, ka yi kwana cikin dare, haƙƙinka wani ya canye. So mai girma Wazirin Adamawa yana da tsari wanda zai kawo special presidential allowance wanda zai tanadar ma jami'an tsaro masu ƙwazo, wanda za a rinka ba su directly kai tsaye. Gwamnati za ta ba su wannan allowance nasu, wanda shine babban matsalar harkar tsaro. Jami'an tsaro yana can yana wahala, amma wannan can yana office ya canye haƙƙin shi, wanda dole kai kuma da ƙarshe ba za ka je ka yi aikin ba, saboda ka san idan ka je ka salwantar da rayuwarka, ka yi ma banza. So mai girma Wazirin Adamawa zai ƙoƙari ya ga ya magance wannan. Akwai matsala ta synergy between kamar
irin alaƙa
alaƙa mai kyau tsakanin jami'an tsaro wanda babu ta. Sai ka ga ga titi, sai ka ga ɗan sanda yana faɗa da soja ko civil defense da sauransu. Wannan babbar barazana ce. Mai girma Wazirin Adamawa zai ƙoƙari ya ga cewa wannan matsala ta kau a harkar tsaron Najeriya. Wannan matsaloli kusan su ne tubalin matsalar tsaro a Najeriya. Saboda bai yiwuwa wanda ke ƙoƙarin kare ka haƙƙi ne yana can yana limbu. Don haka ba zai yi aikin na tsakanin shi da Allah ba. So ina tabbatar da yau in aka ƙara yawan jami'an tsaro, aka ba su haƙoƙansu, aka ba wanda ya cancanta a ƙara mai girma, aka ƙara mashi, maganar tsaro an gama ta insha Allah.
To, kuma Jabir, me zaka ce kan harkar matsalar tsaro ɗin nan? Me kake ganin ya kamata, kawai waɗanne tsare-tsare ne ko matakai kake ganin ita jam'iyyar PDP ya kamata ta ɗauka wurin shawo kan matsalolin tsaron nan da ke addaba ita wannan ƙasa Najeriya?
Abdul, kamar yadda ka sani, waɗannan tsare-tsare da suke kusan hili suke. Kowa ya sani issue na shugabanci ba abin da yake buƙata banda competency. Idan kana da Idan kana da competency, komai za ka iya.
Cancanta.
In ka tashi yin tsare-tsare, na farko ɗebe son kai za ka yi. Idan ka ɗebe son kai, kai a matsayin ka wanda ya kai jama'a suka zaɓa, ko da ni da kai mun zaɓe kowa, ka san mutanen da ya kamata ka zaƙulo waɗanda za su iya da wannan ɗaya. Na ɗaya kenan. Na biyu shine tsare-tsare shine za a samar da kayayyakin aiki da mutane da security personnel kamar irin civil defense da soja da 'yan sanda. Tunda duk ka diba security su kansu suna da ƙarancin kayan aiki. Ba shi yiwuwa ka ɗauko mutum ka kai shi daji, ka ba shi, ba su, wataƙila runduna sun kai su mutum 100 ko fiye ma, wataƙila ba su wuce bindiga biyar. Ta yaya zai fuskanci mutane bandit waɗanda suna da kayan da ba su ma san iyakarsu ba? Kana ganin suke zubar da bullet. Na yanzu inda a tura ka daji sai amma an kira ma bullet. Don me za ka taka kai kanka just like that haka nan a yi ma kisan gilla, wanda idan ma an ka kashe ka babu wani abu da ake iya yi ma ga iyalinka, sai a barka can kana yawo, a ka mutu ɗaya kenan, ɗiyanka su dawo suna bara. So kaga wannan ba ƙaramin barazana ba ce.
Alhaji Gaddafi, bari mu shigo harkar jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara. Waɗanne irin damammaki ne ko chances kake ganin ita jam'iyyar PDP a jihar Zamfara take da su, la'akari da irin goodwill da suke samu ga al'umma? Kawai misali irin zaka ga suna samun goyon baya ko kuma fatan alheri ga mutane. To irin su ma za su iya taka wata rawar gani a wannan zaɓe mai zuwa?
To ai mu PDP, as far I'm concerned, shi gwamna shi ke mana campaign.
Saboda yana makan shi yana muku?
Saboda Mu yake ma campaign.
To ban fahimce ka ka ce yana muku campaign ba.
Yes, abin da nake ni da mu yake ma campaign. Na farko, tsare-tsaren shi Sun yi hannun riga da al'umma. Duk abun da zai yi, so zai yi abun da ya hannun riga ne da wanda al'umma ke so. So definitely ko idan ka ce za ka yi ma al'umma abun da ba sa so, to kai ko ka ƙulla gaba tsakaninka da su. A hakikanin gaskiya, ita wannan gwamnati an yi ta an ƙare ta tun cikin kwana 100 na farko da anka kafa ta. Duk wani wanda zai faɗa maka wani abu da aka yi don talaka kuma don Allah, tsakani da Allah, a jihar Zamfara bancin kwana 100, to gaskiya yana gaya maka sauran shi ne.
Yanzu wani zai ce har da irin ƙananan asibitota da aka ce an gina a kowace gunduma, ga kuma irin ambulance na keke ɗin nan da anka sawo domin duk a rarraba su, duk wani zai ce
Malam Abdul, ina ka, ni dai yanzu na san ɗan Zamfara nake, kuma ina da ward inda aka ce an yi wannan asibiti. Ni a ward ɗina ban san inda an kai ta ba. Na farko kenan. Ni ɗan Mayana ward ne. Ni ban san inda an kai ta ba a Mayana.
Yanzu kenan ka kalubalance su da cewa a zo a nuna maka ta Mayana.
A gwada min ita Ta Mayana ward na farko kenan. Sannan keke ba ma wai Mayana ward ba. Duk cikin Gusau Local Government ban san inda wata PHC take ba inda zaka isko wannan keke napep. Ni ban ganta ba. Abu na biyu kenan. Abu na uku, asibitoci da kake magana. Ai na ce maka abun da aka yi tsakani da Allah kuma don talaka. Sannan wa'annan asibitoci yaushe aka fara su? Ai suna cikin ayyukan shi na farko din. Ai yana hawan mulki, suna cikin abubuwan da ya ce zai yi. Ka fahimce ni? Suna ciki ai. Don haka abunda duk kaga wagga gwamnati ta yi ba cikin wancan tsari ba, to ba a yi shi don al'umma ba ko don ko tsakani da Allah. An yi shi ne don ko wata manufa tasu ko kuma don elite irinsu.
To kuma Jabir, wa'anne irin damammaki ne kake kallon ma jam'iyyar PDP na cin zaɓe?
Alhamdulillah, a jihar Zamfara kowa ya san ma 2019 jam'iyyar PDP ita ta ci zaɓe. Saboda ga tsarin da aka yi na maganar takara, APC ba da ita an kai takara ba. Mutane trust sun ka ba PDP. Illan kawai akasi ne aka samu da shi gwamna yakan ganin cewa kamar iya bar jam'iyyar ya dawo ta jam'iyyar ita ka ba da mulki. Sai ya ɗauki cewa ba Allah ke ba da mulki. Saboda in Allah ka ba da mulki, ni ba a bani mulki ga wannan wurin in da in ce gobe in yi nan. Wannan duk rashin barin Allah. Shi ko Allah duk sadda ka yi rantsuwa ka ce kaza za ka yi, to Allah bi ka bashi wannan rantsuwa. Ya faɗi ya ce ba zai ci amana ba. Idan ya ci amana jam'iyyar PDP, kar Allah bashi abin da ya kamata duniya da lahira. Ga wagga kalmar ɗaya ta isa ya faɗi zaɓe. Wannan kenan. Abu na biyu, in kana so ka gano cewa ni confidence ɗin da aka yi shine na yi visit, na je ƙauyuka da dama. Na je ƙauyuka da dama, na zanna da mutane. Ni kawai an kaye ni, dan boko nake, Zurmi Local Government. Na je ƙauyuka da dama, na zanna da su, suna waɗi, wallahi na je wani wuri na zanna. An ka ce idan na zo da maganar Bello Matawalle, wallahi tallahi sai sun ma wulakanci. Ni ce musu a'a, dama ni ina siyasa ta ne bisa ga cancanta da ra'ayi nake ta, ba wai wani ya tura ni ba ko wani ka biya ta ba shi ya ce min a'a in ni ka ga gobe maka ban da wannan ne. In ni tashi zan yi ka tsakani da Allah, in kana da manufofi masu kyau zan bi ka. Kwana 100 na farko na rantse da Allah na Bello addu'a, Ubangiji Allah shi riƙe mai mulki saboda yayi abu na alheri. Wata zan iya tunawa ina nan zanna Gusau. Ni ji wani abu ya faru ma da kai ne ya taka hati akan harkar bandit. Ni ce kaga haka ake son shugabanci. Muka zo muna ganin ya Abdulaziz. Unfortunately ta sai muka ga gwamna Abdulaziz ya rige shi. Ita gaskiya guda ce, dan babu wani wanda ya ba mu kuɗi ko ya ban kuɗi balle ya ce gobe na isa a yi maka, babu shi. Duk zan wallahi babu wani. Amma ka wa mutum adalci. Da ba ta sai ya zo ya waƙa da ni, ashe shi falan ɗin yana so ya game da wasu. Wa'anda ya ganin cewa in ya game da su zai ci mulki ba ƙwarmi. Shi yasa zube da damuwa da kowa. Shi abin da ake ne ya gama lahatin da ya game da wasu. Aka san Allah. Don ni na sani Allah ka ba da mulki. Sannan ka dibi PDP tsari suke har yanzu suna nan suna kallo na mizi. Suna nan suna tsare-tsaren da ya kamata su hito da su waɗanda
Yanzu cikin ɗan wanga lokacin kana ganin cewa akwai lokacin da zai iya gyarawa ko ya yi wani abu
Gyara na yau shekara aka ba shekara 4. Ka yi shekara 4 ba ka yi ba sai yanzu ana magana ai taka, to ka gyara yaushe? Ba maganar gyara. In ka dibi yanzu abin da muke ciki yanzu, wani gyara za a yi kwana nawa da saura? Tun da yanzu da an zo an gama bayan sallah sai za a zo da za a shiga daji da sauransu.
To Alhaji Gaddafi, harkar tsaron nan da ke addabar al'ummar Zamfara, wai a ganinka ina matsalar take? Saboda dai za mu iya cewa dai an dai yi sulhu, an ɗauki matakai na rufe network, an rufe kasuwanni, an rufe makarantu.
Kowane irin abu an sa, amma dai abun nan ya ƙi ci ya ƙi canyewa. Wai shin ina matsalar take?
To, Alhaji Abdul, ita harkar tsaro abu ce wadda take da barkwanci. So, ban cika son in discrediting mutum kan wasu abubuwa irin na tsaro ba, saboda akwai wasu information waɗanda yake they are privileged to them. Amma dai ita magana ta gaskiya ita ce, ita gwamnati ta kasa. Gwamnati ta hito ta faɗa ma duniya cewa ce ta kasa. Don haka tunda sun kasa, don Allah don Annabi su kwashe kayansu su tahe su, su ba masu iya. Saboda duk mutumin da ya ɗauki rantsuwa tsakanin shi da Allah ya ce zai kare ka, ya hito ya ce, "Don Allah Malam Abdul, je ka kare kanka." Wallahi ya kasa, ko shi ya san ya kasa. So muna fatar wannan matakai da suka hito da su, Allah sa su yi amfani. Allah sa su ci nasara, amma dai magana ta gaskiya ga tsaro sun kasa. Kuma ina da tabbacin jam'iyyar PDP idan ta anshi jihar Zamfara, tsaro zai dawo. Jam'iyyar PDP tana da tsare-tsarenta ƙasa wa'anda za su taimaka a samu tsaro a jihar Zamfara. Kamar dalilan da suka bayar lokacin da suka yi wanka, sun ce suna son su haɗe da central government saboda duk wani taimako da suke so gwamnati ta ba su wanda ya danganci harkar tsaro za ta ba su saboda zaman su fati guda. So ni a nawa tunani, wallahi Matawalle ya yi samun taimako lokacin da yana PDP bisa ga yanzu. Saboda lokacin da yana PDP kowa ya sani an ɗauki lokacin da an ka daɗe ba a kai hari ba a Zamfara. Sannan ka je Sokoto yanzu. Sokoto muna fama da similar problem da su. Amma saboda zama ne ɗan adawa, gwamnati ta yi tsoron ta ƙi mai abu bisa ga ta ma Zamfara. Don haka duk abin da gwamnatin Sokoto take so, immediately gwamnati za ta mata, saboda zaman ta jam'iyyar adawa. Saboda mi, idan bai yi ba shi ɗan adawa ne zai hito ya gaya ma duniya ya ce na nema shugaban ƙasa bai man ba. Ka gani? So don haka definitely sun kasa. Sun ce ga dalilin su na haɗewa da su, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Sun taho sun kawo matakai, ka zo ka kawo mataki na sulhu. An shekara 3 ana abu guda ya ƙi ba da result. Me ake jira da shi? Sai da aka gama ba mutane wahala a jaye shi? Alhaji, ai tun harko sulhu bai kamata ya wuce shekara 1 da rabi ba zuwa 2. Saboda wannan abu yaƙi ake. Idan aka ɗauki wannan action bai yi ba, immediately a canza. Idan aka ɗauki wannan bai yi ba, a canza. Haka ake yi har a samu nasara. Amma an ɗauki action guda an yi shekara 2, wanda har yanzu ana practicing sulhu. Tunda ko a Madana recently sun ce an yi sulhu. Ka gani? So don haka insha Allah jam'iyyar PDP tana da tsare-tsare masu kyau, kuma za su samu ƙwarin gwiwa daga shi shugaban ƙasar gobe insha Allahu zai taimaka ya ga matsalar tsaro a jihar Zamfara ta kau insha Allah.
To, kuma da Gaddafi, harkar tsaron nan da ke addabar al'ummar Zamfara, wai a ganin ka ina matsalar take? Mun dai ji lokacin da ko gwamna ya wanka, abin da ya ce shine ya yi wanka ne ya shiga jam'iyyar APC saboda gwamnatin tarayya ta taimaka mishi wajen kawo matsalar wannan tsaron. Amma gashi kusan shekara guda gobe, ina ga zai cika shekara guda da shiga jam'iyyar APC, amma abin nan ya ƙi ci ya ƙi canyewa. Wai ina matsalar take?
Abu na farko da zan ce shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A matsalar tsaro matsala ce ta kowa. Matsala ce ta kowa, kowa san da wannan. Amma dai wanda adda haƙƙin ya kare rayukan al'umma da kayayyakinsu shine gwamna. Don shi a chief security officer na jiha. Don hakan ga duka abubuwan da suke faruwa akwai jarabawa ta Allah, akwai sakacin shi ke ne gwamna. Wannan magana ce ta gaskiya kuma kowa ya sani. Amma mafi yawanci abin da ke faruwa, mutane ba sa son su zo su faɗi cewa this is what is going on in the state. Wannan ga abin da ka faruwa gashi gashi. So don haka da ni a gare ni, ko in ce a nau abin da ya gani, mutane ne sun ka wa'anda Allah ba shugabancin suna wasa da rayukan al'umma. Saboda ni ga tsarin shugabanci ko ga musulunci, idan aka ce ka yi abu, tun nan kaka cewa ba ka, akwai sahabbai da dama lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa'anda ba su shugabanci, idan aka ce ba su, su ce ba su, sai su aje, don me? Sun san ba za su iya ba. Don haka gani a gare ni abin ne gani yayi, idan har ya ga ba zai iya ba da kariya ga rayukan al'umma ba da kayayyakin su bai iya tsarewa, wannan shine babban primary assignment nashi. Don haka in ba zai iya ba ya resign. Daman can ya taɓa cewa inda ya san in ya aje ba ɗan ɗan wani za a ba ba, zai aje don a samu zaman lafiya. Ni ko yanzu ko na san da cewa Allah ya shaida sani wanda ya zaɓo masoyi ne duniya da lahira.
Don ba ka iya cewa ga abin da ya mai wanda ba duk abin da zai yi abin da yake so. Haka in ya kasa a bashi shi mataimakin gwamna, wataƙila ta sanadiyya ta Allah kawo ƙarshen abu. Kuma muna fatan Ubangiji Allah shi ƙara ba mu kariya da ƙara tsare muna jiha da ƙasa baki ɗaya.
To, Comrade Alhaji Gaddafi, ina mafita ga matsalar Zamfara, kuma wace makoma kake kallon ma ita jihar?
To, matsalar Zamfara, na farko dai makomanmu, idan wannan administration ya koma, to Malam Abdul, ka haɗa kayanka kai ma ka bar Zamfara. Don makoma ce za mu cimma wadda yake ba mai kyau ba.
Ba a fata.
Ba a fata. Mutanen da aka ba amana suka ce ba su iyawa, kuma a sake zaɓen su, su ka ga ba makoma. Ina da tabbaci in Allah ya sa ɗan takararmu na PDP Dr. Dauda Lawal ya samu nasara ya ci wannan zaɓe, zai yi amfani da shawarwari na ƙwarai, ba na bara gurbi ba. Zai yi amfani da shawarwari na jami'an tsaro. Akwai abin da ya faru a Bauchi yau, sorry, jiya. An je an kashe wata mata a Toro Local Government. Shi mai girma Ƙauran Bauchi ya je wurin. Da ya je wurin da shi da kwamishinan 'yan sanda. Ya ce, "Kwamishinan 'yan sanda, al'ummata sun ce DPO a canza musu shi, don haka ka canza musu shi." Ya ce an gama. Ya ce, "Da wa kuke so kuma?" Suka ce a caccanza jami'an tsaro. Ya ce, "Ka jiya, a canza su." Ya ce, "Na ba ku dama, ba ku da mazaje?" Sun ka ce suna da mazaje. Ya ce, "Don haka gwamnati ba za ta yadda ina gwamnati guda ce." Ya ce, "Ina dagacin garin nan?" Aka ce gashi. Ya ce, "Wallahi kai ma ka kama kanka. Duk wanda muka samu da sakaci ga harkar tsaro za mu ɗaukan mashi mataki. Ina matasa, ga Allah shi ƙara muku tambaya, ku tai ku tsare garinku da kanku." So ana son encouragement ga shugabanci. Wannan shi gwamnati ba wani encouragement. Abu zai faru ya wuce ko oho, ba a cewa ƙala. So insha Allah idan muka samu ɗan dattijo Dauda Lawal ya karɓi ragaman jihar Zamfara, insha Allahu zai yi abin da ya dace, kuma zai bi shawarar ƙwararri da masana. Sannan already yana da plan ɗin shi wanda yake so ya aiwatar idan Allah ya bashi gwamnan jihar Zamfara. Don yanzu wa'annan da ke kai, in ka ce mi za su yi daga nan zuwa su sauka, ba su sani ba. Balle ka ce mi, ba abin da sun ka sani. Ka fahimta? Don haka muna son mutumin da adda plan, tsari. In ka ce yau in muka baka gwamna Dauda mi za ka yi, zai ce from day one zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Ake son shugabanci. Ba a baka mulki ba ka sa kwamishinoni, bayan wata 3 ka rushe shi, ka mai da rabin su, bayan wata 4 ka ƙara ba su rantsuwa. Wannan is, kai, abun is painful, Alhaji.
To, kuma Jabir, ina mafita ga matsalar Zamfara da kuma wace irin makoma kake kallon ma ita jihar ta Zamfara?
A makomar jihar Zamfara na farko shine mutane su koma ma Allah da ita gwamnati ita kanta. Ya kamata duk abin za ka yi ka ji tsoron Allah, saboda wannan assignment da kai gani Allah ya ba shugabanni abun tambaya ne ranar alkiyama. Bai yiwuwa kawai ɗauki mulki a baka haka nan ba tare da wata tambaya ba. Na ɗaya kenan. Na biyu shine makoma ita ce addu'ar da muka yi, Ubangiji Allah ka ba mu Dauda Lawal Dare ya zama gwamnan jihar Zamfara kuma ya zama alheri gare mu. Saboda ana buƙatar mutum wanda adda plan. Da su nothing plan dan a ce yau an kira ka an ce kaza, ka san abin da za ka yi. Ba sai ka tsaya kana ta buge-bugen waya ko me da sauransu. Saboda shi shugabanci da kaga mutane na yi ne tsari ne na Allah. Idan Allah ya ɗauki shugabanci ya baka, amana ce aka baka. Idan ka riƙe za ka gani, in ma baka riƙe ba kuma za ka gani. Za ka ga akwai matakai da dama waɗanda gwamnati ya kamata ta ɗauka ta yi sakaci da su. Yanzu misali in ka dibi cewa kowa ɗauki makamai misali, ba tsari ba ne. Saboda ka san dai yanayin da jihar take ciki. Ga matsatsi, ga hardship, ga abubuwa daban-daban waɗanda duka muna fama da su cikin wannan jihar Zamfara. To in muka ɗauki, an ka ce kowa ɗauki mataki, wani na mataki da kanshi, wani na amfani da wannan dama ya je wani abu akasin kuma abin da ba a so. Muna fata Allah shi tsare mu.
Amin. To ban san ko akwai wani abu da kuke so ku ƙara ba, in babu kuma sai
To, saƙo na dai na ƙarshe shine matasan jihar Zamfara, ko in ce a arewa maso yamma ta
Arewa maso
maso northwest, Maso yamma ko?
yamma.
Yawwa. Ta Najeriya, ku tashi tsaye ku karɓi katin ku na zaɓe. Duk wannan faɗi tashi da ake yi da mulki da ake so ya koma hannun mutanen ƙwarai ba zai tabbata ba sai in mun karɓi katin mu na zaɓe. Mu sani wannan kati shine makamin mu. Duk shugaban da muka ga bai muna abin da ya dace ba, da wannan kati ne za mu kore shi. Wannan kati ba a yi shi don buɗe account ba Ko wasu matsaloli irin wa'annan. Don haka ya kamata mu dibi yawan turn out na mutanen East, suna ƙoƙari suna hitowa don su yi wannan kati.
Mutanen kudu.
While mutanenmu suna gida kwancensu suna tunanin wai zaɓe ba za a yi ba. Wallahi ana zaɓe. Mu fito mu karɓi katin zaɓe kuma mu zaɓi mutanen da na dace. Allah ya taimake mu.
Amin. To, ko me za ka rufe da shi? Wani saƙo ga ko kira ga matasa ko al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya?
Kira na da matasa shine su yi ƙoƙari su jajirce. Wannan tahiya ta matasa ce kuma tamu ce. Mu jajirce, mu tsaya mu zaɓi mutanen kirki, mutane waɗanda da cancanta. Idan kana ganin kana da wani ɗan takara wanda ka gani ya wuce na kowa, ka zaɓe, amma ka yi da manufa mai kyau. Kada ka ce "A'a, na zaɓi wani don kaza." A'a, mu abin da muke cewa, Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah, duk wanda zai zama alheri gare mu, Ubangiji Allah ka bashi. Shine abin da annan ƙarshe wanda za mu cewa.
So duka duka a nan za mu ja akalan wannan tattaunawa da muka yi. A madadin su baƙin namu da kuma dukkanin waɗanda sun kasa hannu wannan shiri ya zo muku, ni Abdul Balarabe nake ce muku ma'asalam.